A part 1 na bidiyon nan na yi bayani akan amfanin intermittent fasting, yadda zai taimaka ma mutum ya rage nauyi, ya gyara suga, ya gyara cholesterol da sauransu. Amma kamar yadda na ce, ba kowa ba ne intermittent fasting ya dace mishi. A cikin wanda intermittent fasting bai dace musu ba shine masu ulcer, wanda ulcer bai gama sauƙi ba ko kuma suna da tsananin ulcer. In ka yi intermittent fasting, maimakon ka samu taimako, sai ka gan cewa ulcer ya tashi ya kawo maka babban damuwa. Kun san waɗansu ma har aman jini suke yi daga ulcer. So irin wayannan mutane bai kamata su yi intermittent fasting ba. Wanda suke aiki na tsanani kamar laborers, wanda suke construction, wanda suke aikin mechanic da sauransu, wanda aikin ya shafi ƙarfi, bai kamata su yi intermittent fasting ba, don suna bukatan abinci, suna bukatan sugar, glucose da safe wanda zai ba su energy su iya yin abubuwa yau da kullum. Banda haka kuma, wanda suke abubuwan ƙwaƙwalwa sosai da sassafe, wanda ya require a lot of their intelligence, suna bukatan wannan glucose ɗin, don ƙwaƙwalwa yana bukatan glucose ya iya aiki yadda ya kamata. Banda haka kuma, masu ciwon shuga wanda suke kan maganin safe, in ka sha maganin shuga kuma ka tsallake abinci, shugan ka zai kasa. Kaga dole ne ka ci abinci da safe ka sha maganin ka. So wanda kuma shugan ka baya da kyau, shugan ka kullum ya fi 16, in ka yi intermittent fasting, maimakon ya taimaka maka sai ya kawo maka illa. Wanda kuma an tabbatar cewa suna da nutritional deficiency, wato waɗansu minerals a jikinsu ya kasa, suna buƙata su ci abinci safe, rana, dare, don wayannan mineral ɗin da sun kasa su daidaita. So bayanin shine ka lura ka gani, kai intermittent fasting ɗin ne ya dace maka ko kuma cin abinci ne ya dace maka? Ya danganta daga lafiyanka kuma da yanayin aikinka. To yanzu kai ka zaɓa, a rubuta min a comment section wanne ne ya dace maka, intermittent fasting ko cin abincin safe.